Da gaske bai.
To waye kai? Tun da kana ta cika baki. Ai na ɗauka ka fa haka.
Ka san me nake?
Ashe baka wuce ba karan kaɗin miya ba.
Ka san menene?
Ashe baka ma wuce karan kaɗin miya ba.
Zan neme ka.
Da na ga kana ta cika baki.
Bakaki. Yan wuya.
Da na ga kana ta cika baki, na ɗauka ma kai jarumi ne.
Kawai. Za mu haɗu a Za mu haɗu a haɗuwa ta gaba.
Na ɗauka kai jarumi ne.
Kar ka
Za ka wuce ko ba ka wuce ba?
Kwantar da hankalin. Gaskiya za mu haɗu mu wasu ke kawai. Bayawa za mu haɗe da shi.
Sai dai cika baki kawai, aikin banza aikin
Bayawa. Bayawa za mu haɗu da shi.
Kai.
Wasu ke kawai.
Tashi.
Za mu haɗu da shi wata rana. Na gode, na gode.
Me ka musu da suke kawo su kashe ka?
Lafiya, ba abin da na yi.
Da suka shigo na ji alert ɗin nan, yanzu idan na tashi, idan na shiga Argungu Road, faɗa Adamawa Road, akwai Halima tana nan. Kai! Ah! Allah, kuɗi kawai kai yaya na kaɗa kana ta wani magana wani wai kaza kaza. Nuna amana na ne, nuna amana na ne. Hello? Eh, kamar ya an ƙwace shi, an ƙwace shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duniya kashe ni, duniya kashe ni, duniya ci amana na duniya.
In ban da lalacewa, ya za a yi saboda Allah da Annabi a ce cikin GRA irin wannan a zo a dinga kunna wa mutane injin mai? Ai wannan tsarin bai yi ba. Ni da yanda zan yi da sai na hana wannan abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shigo mana. Illa ya gari, wai kai ne?
Ni ne wallahi.
Kana nan?
Ina nan wallahi.
Kwana biyu.
Sai alheri.
Ya garin?
Lafiya kamar.
Zauna mana, zauna mana. Kana nan kenan? To ya aka yi?
Daman na zo ne in same ka. In ƙara maka godiya game da taimakon da ka min ranar nan.
Ai wannan ba wani abu ne, ka kwantar da hankalinka. In Allah ya so ya yarda, za mu iya ƙoƙarin mu ga mun daƙile irin waɗannan abubuwan. A cikin wannan al'amarin da yake faruwa, ko akwai wani wanda kake zargi kuwa?
Akwai wani ne nake zargi, Alhaji. Kuma abokina ne. Sunan shi Yakubu. Wanda wannan shi ne yake zargin shi a cikin abin da ya faru. Magana abokina da zai kada a sake a bashi kuɗin ba. Yaron nan fa ya riga ya zama ɗan iska, ya lalace. Na ƙara nanata maka maganar da na gaya maka jiya a gida. Abokin na Mudassir, kada a sake a bashi wannan kuɗi. Saboda fa yaron nan ya riga ya zama ya lalace, yaron banza ne fa.
Ya riga ya lalace.
Ya lalace, ya riga ya zama yaron banza. Shi sa da na ce zan same ka, na san ba cika samun ka a gida ba.
Na ji Yakubu, Yakubu, magana na yana nan, ina nan akan bakana na duk na samu mutum. Ka gane ko? Insha Allah duk inda na ga mutanen kirki zan taimake su. Ina nan kan bakana. Ka ga ma wani yaro can tafi, yaron da ganin shi mutum. In Allah ya so ya yarda zan taimaka masa. Da ganin wannan yaro, yaro mutum, yaro kirki ne wannan yaro.
Assalamu alaikum.
Na alaikum salam.
Ina wunin ku?
An wuni lafiya. An wuni lafiya.
Lafiya, lafiya ƙalau, Alhaji.
Ya ƙoƙari?
Ai alhamdulillah.
Yayi. Dawo daga nan. Dawo daga nan. Yaro, kana ji ko?
Ina
Insha Allah
Na ga alamunka kai mutumin kirki ne, don haka zan taimake ka. Kana ji ko? Zan taimake ka, insha Allah zan taimake ka. Yakubu, ya na kama ta ɓaci?
Ban jin daɗi.
Eh?
Allah, ban jin daɗi.
To, kana ji ko? Insha Allah zan taimake. Kana da number account?
Eh.
To, ka ba account ɗinka sai a yi ma transfer. Insha Allah.
00 60 50 90 11.
00 60 50 90 11. To, za ka samu alert. Za ka samu Eh, za ka samu.
Alhaji. Allah ya ƙara wa dukiya albarka.
Na'am, na'am.
Na gode Alhaji, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Allah ya ji ƙan iyaye. Allah ya ƙara arziki Alhaji.
Ba komai.
Allah ya kiyaye ka, Allah ya ƙara wa dukiya albarka.
Ba komai, ba komai, ba komai. Ka je kawai.
Na gode.
Eh, Yakubu, wannan al'amari fa za a yi insha Allah. Kuɗin da amma bakin mu da su taimako. Taimako shi ne kawai gaban mu. Duk lokacin da aka samu wani abin da za a taimaka mutane, za mu taimake su. Amfanin kuɗin ki ne. Eh, ko kai ai dan na gaya ma ba ɗaya ba ba na gaya ma. Na gaya ma cewa duk ka samu natsuwa da hankali da kuɗin ba. Ko da kake so.
Ba abin da zan iya baka fa a cikin wannan. Hasali ma munafunta na ma kai ka zo kana faɗan mu Alhaji, ai ni mutumin banza ne kaza da kaza. Gaskiya ba zan iya baka kuɗin nan ba.
Ba ka yi bani bani ko ba gaskiya ba, za ka bani 50 shi biya ba. Je ka da gani duk abin da biya kai ka ja maka kanka za ka gani. Ba ma wani magana 50% da baki ɗaya kuɗin ma sai sun dawo hannuna, kuma mu je za ka gani.
Ni gaskiya ba zan baka.
Shi ke nan, tun da aka ce je ka gani, je ka da gani, tun da aka ce ba matsala za mu haɗu.
Abin da ya faru kenan.
Eh.
To, za mu yi bincike in Allah ya so ya yarda, sai mun gano bakin zaren, mu ga mun ɗauki mataki a kai. Abin da ma za a yi yanzu, ka gane ko? Shi abokin ka Yakubu kace ko?
Eh.
Ka san gidansu?
Eh. Ka san gidansu.
Abin da za a yi, ka gane ko?
Eh.
Yanzu idan na ce ka nuna mun gidansu, za ka iya kai ni gidansu?
Eh.
Kana ganin za mu same shi a gida yanzu?
Eh. Insha Allah za mu same shi a gida.
Ka san abin da za a yi? Ba za mu ma ɓata lokaci ba, ka tashi kawai mu je mu same shi. Ni zan san abin da za a yi.
Ya riga ya ci amana na, asiri na tonuwa ma zai yi. Na rasa ma ta inda zan fara wallahi. Kuma ga yayana irin mutane ne masu tsatsauran ra'ayi. Abin Allah na tuba kai ina. Yo Allah ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Nan ne?
Nan ne fa.
To ku shigo. Amini na.
Ba wani amini. Ba wani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gari?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ni da ma na maka hanya.
Ina zuwa. Ka san wannan?
Eh, na amini na ne, amini na ne.
Aminin ka ne?
Eh, amini na ne. Ni ai ni ma na mai hanya. Ya ana ta kasuwanci. Abubuwa na ta haɓaka.
Kai. Ba maganar kasuwanci ba ne. Kana ji da kyau?
Eh, ina ji.
Kana hayyacinka?
Eh, ina ciki, ina ji, ina ji.
Eh, na ga kamar ka ɗan samu gamsuwa ne.
Eh, ba su ke damu. Ba su ke tara. Eh, shi yasa. Amini na kasuwanci ana ta yi.
Mene ne yake faruwa tsakaninka da wannan yaron?
Ah, ba wani abu da ke faruwa, ba wani abu. Iyakaci ma ne na mai hanya, na mai arziki, yana ya bashi wasu miliyoyin kuɗi.
Ka san abin da ke faruwa?
Eh, ina jin ka.
Muna zargin ka da tura 'yan daba su kashe wannan yaron.
Ni ne?
Laifi ne kuwa.
Saboda haka ba wani wanda muke zargi akan tura 'yan daba su kashe wannan yaron bayan kai.
Wallahi Alhaji shi ne.
A, da Allah za a yi kuma in kawo ka wurin yayana ya taimaka maka kuma in abin da kin shi ni ɗan.
Muna da hujja. Kana fahimta ta?
Ina jin ka.
Ka san abin da za a yi?
A'a.
Ɗayan biyu. Idan har baka ansa tuhumar da ake yi maka ba, Kai ka wajen 'yan sanda.
Eh?
Na sai idan muka kai ka wajen 'yan sanda suka yi bincike, za su tabbatar da gaskiyar lamari. In ma ba kai bane ba, za su wanke ka. Ya kuka yi ƙarshen maganar da kake cewa ba za ka ba shi? Ya gaya maka?
A ce zai ga abin da zai faru da ni.
To ana nan sai gashi 'yan fashi, 'yan daba sun tare shi. Suna so su kashe shi. To kaga ko a wajen hukuma aka ce kai abin zargi ne. Kana ji ko? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ko mu kai ka wajen yayanka Alhaji Ibrahim, mu gaya mai abin da ke faruwa.
A'a, ba ma sai an kai nan ba wallahi. Wallahi zan dawo mai da kuɗin shi. Wallahi zan dawo mai da kuɗin shi, ba ma sai an je nan ba, dan Allah dan Annabi kuma.
Ok, kai ne kenan.
Eh, ni ne. Ku yi haƙuri, zan dawo mai da kuɗin shi.
Amma kai ka
Ce ma shi ne.
Ku yi haƙuri, zan dawo mai da kuɗin shi.
Ce ma shi ne.
Eh, zan dawo mai da kuɗin shi.
Kai kam albasa ba ta yi halarwa ba.
Zan dawo mai da kuɗin shi. Yauwa.
Tura mai.
Da kuɗin shi.
Ka tura mai da su yanzu yanzu mu kama gaba.
Wancan akwatin da amfani da shi.
Ka tabbatar ka tura?
Na tura mai ruwa zai Eh, ya shigo.
Ka tabbatar ka tura?
Ya shigo Alhaji.
To bara na gaya ma. Wannan ɗabi'an da kake so ka dinga yi ba abu bane mai kyau.
Insha Allah ma na daina ne wannan ma na daina saboda duna ma ya shiryu ma na shiryu. Insha Allah ni ma na shiryu, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri na da ku gaya ma yayana.
Idan ma ka daina, ruwanka, in ma baka daina ba, ruwanka.
Wallahi na ma daina.
Duk abin da za ka yi
Da ma bata zama tana jiran
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, na ma daina. Na ma daina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi yasa ka ji Hausa suna cewa mutum ya aikata alheri. Yanzu wannan da an je an gaya ma yayana da ya zan kasance. Ga dole su da na dogara da su sun shiryu. Allah ya saya da ma ni ba abin da zan ƙara daga wannan ma in Allah ya saya. Kuma shi ma yayana zan same shi in ba shi haƙuri in natsu, idan ya bani jari ko da kaɗan ne in je, in ma ya kama man fara sayar da dabino da kwakwa. Daga yanzu in Allah ya so ya yarda ba zan ƙala albazzaranci ba.